A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, hukumomi a Najeriya suna ci gaba da ƙoƙarin kwashe 'yan ƙasar da ke gujewa yaƙi a Ukraine zuwa gida. Jami'ar Amurka ta Najeriya ta ƙaddamar da wata makaranta mai suna Feed the Read a wani yunƙuri na yaƙi da matsalar samun miliyoyin yara da ba sa zuwa makaranta a ƙasar. A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da cin babbar kasuwar baje kolin kayan gona da albarkatun ruwa da muhalli da kuma kiwo da ake shiryawa a shekara-shekara a birnin Yamai. A ɓangaren wasanni za mu leƙa Senegal don ganin shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasar ke yi don fafatawa a gasar ƙwallon kwando ta Afirka a bana. Jama'a masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a wani sabon shiri da fatan mun same ku lafiya. Sarfilu Hashim Gumel ne ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yayin da ake ci gaba da yaƙi a Ukraine, gwamnatin Najeriya na ci gaba da ƙoƙarin mayar da 'yan ƙasarta da suke gujewa yaƙi a Ukraine ɗin. Ofishin jakadancin Najeriya a Poland da Hungary da Romania suna ci gaba da karɓar 'yan Najeriya da ke shigowa daga Ukraine domin kai su gida. Dr. Safiya Ahmed Nuhu ita ce jakadiyar Najeriya a Romania, kuma ta yi Muryar Amurka ƙarin bayani kan yadda aikin ke tafiya.
Wayanda suke wannan gudu da ƙoƙarin fitowa daga cikin hali na hargitsi da tashin hankali da Ukraine ta samu kanta a ciki, suna da hanyoyi daban wanda suke da boda da Ukraine. To ɗaya daga cikin borders ɗin nasu akwai na nan Romania. To saboda haka suna shigo mana, kuma za ki gani tun daga Juma'a muka fara samun wanda suke shigowa har yanzu 'yan Najeriya. Wani lokacin za ki gansu ƙungiya ce ta zallan 'yan Najeriya, wani lokacin kuma za ki gani a ƙungiyarsu ma suna tare da wasu wanda suke karatu da su, musamman ɗaliban ciki daga wasu ɓangarorin na Afirka.
Gwamnati ce za ta ɗauki nauyin sufurin waɗannan ɗalibai ko kuma 'yan Najeriya daga inda suke nan a nan inda kuke Romania zuwa Najeriya, ko kuma su ne za su biya kuɗin tikitin hawa wannan jirgi?
A'a, gwamnati ce ta ɗauki nauyin wannan jirgin.
Zuwa yanzu wace ƙalubala za ki iya cewa kun fuskanta?
To gaskiya akwai, duk sanda ake irin wannan abun baka taɓa rasa ƙalubale kala-kala. Farkon da abin ya taso kin san babu shiri. Duk da dai akwai tunanin cewa zai iya faruwa, amma lokacin da ya taso babu wanda ya mishi irin kyakkyawan tanadin irin yadda tsananin ya kai. So akwai kaman yanzu daga Asabar, daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi, mun samu ɗaruruwa fiye da 100 suka shigo nan Bucharest kaɗai. Kuma a lokacin duka mu officers ɗinmu na nan mun tura su can border su tarye su. Saboda haka za ki ga mutanenmu babu yawa, gashi duka wajejen masauki, hotel-hotel sun ciccike. Sai ka zo kana neman ina za ka sauƙi mutane da wannan.
Na hira da waɗansu ɗalibai, Your Excellency, da suka bayyana cewa su ba su da niyyar komawa gida, sun kuma shigo Romania nan. Ya za ku da irin waɗannan ɗaliban?
Ni dai ina gaya wa duka wanda suka zo, in dai gwamnati ta fitar da jirgi cewa za su fitar da mutane, duk wani wanda ya zauna kaman ya zauna ne akan
bisa raɗin kanshi.
Yawwa, kuma ba shi da wani dalili da zai gaya wa kaman ita kanta ƙasar cewa ga dalilin zamansa, in dai ba su ne suka bayar da wannan damar ba. To kuma kin ga ƙasashe da dama a nan Europe suna da tsarurrukansu daban-daban na zama. In ba ka da wannan cikakken
takardar izini
na zama, za ka iya shiga wata matsala sosai. Kuma gaskiya misali a nan suna da ƙa'idojinsu da idan fa fidda kai za a yi ba ta daɗi ba ne.
Asusun UNICEF ya ce yara miliyan 10.5 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya, duk da cewa karatun firamare kyauta ne a hukumance, kuma wajibi ne. Domin taimakawa yaran da ba su zuwa makaranta a arewacin ƙasar da ke fama da hare-haren 'yan bindiga.
Jami'ar Amurka ta Najeriya ta ƙaddamar da wata makaranta mai suna Feed the Read. Fasi daban aiko da rahoto daga Yola a Najeriya.
Joy Waya, wata 'yar shekara 9 da haihuwa, ta gudu daga gidansu tare da 'yan uwanta zuwa Yola a shekarar 2014 bayan da 'yan Boko Haram suka kai musu hari. Tana zama ne tare da mahaifiyarta da wasu 'yan uwa tara, kuma da ƙyar suke samun isasshen kuɗin abinci balle ma kuɗin makaranta. Amma yanzu haka, Joy ta shiga makarantar Feed and Read, wato ciyarwa da karantawa da ke Yola, inda take tare da sauran 'yan mata kan da ke ɗaukan darussan yau da kullum. Tana zuwa makarantar cikin farin ciki kuma tana son koyo.
Hijira daga Hong zuwa Yola, sai ba shiga da makaranta ba, ba kuɗi. Sai antina an fara makarantar nan ta kawo ni. Na koya personal hygiene da ABC.
A ƙarƙashin wannan shiri da Jami'ar Amurka ta Najeriya ta kafa, ana ba yaran abinci bayan kowane aji. Blessing Bello malamar sa-kai ce.
Feed and Read program is mainly
Shirin Feed and Read yana mai da hankali ne ga ilimi da ciyarwa, domin wasu daga cikin abincin da suke samu a nan na iya yiwuwa shine kaɗai abincin da suka samu a rana guda. Don haka manufar makarantar ita ce su samu koyo sannan kuma da abincin da za su dogara da shi. Haka kuma akwai yara maza 50 da ba sa zuwa makaranta da suka shiga makarantar. Margie Ensign, shugabar Jami'ar Amurka da ta ƙaddamar da shirin, ta ce za a kafa wata cibiya ta duniya za ta riƙa raba bayanai da hanyoyin magance matsalar yara da ba sa zuwa makaranta.
So we have unique experience reaching out of school children. We both
Don haka, muna da ƙwarewa ta musamman wajen kai yara da ba sa zuwa makaranta. Muna so mu raba wannan ilimin, kuma cibiyar ta duniya za ta kasance inda kowa da kowa zai iya zuwa. Don haka za mu fara da wani taro na duniya inda za mu haɗa masana da masu bincike da cibiyoyin ƙasa da ƙasa waɗanda ke son mayar da hankali ba kawai ga rubuta adadinsu ba, amma yadda za mu iya magance matsalar. Najeriya na da yara sama da miliyan 10 da ba sa zuwa makaranta, a cewar Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya. Matsalar ta fi ƙamari a yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda ƙungiyar Boko Haram ta kai hare-hare a makarantu. Shirin ciyarwa da karantawa zai taimaka wajen dawo da yara makaranta, in ji wani jami'in UNICEF a Najeriya.
I think a program such as Feed and Read would certainly be
Ina tsammani shiri kamar ciyarwa da karatu tabbas zai yi matuƙar dacewa ga aikin da UNICEF da abokan hulɗarmu ke ƙoƙarin yi, wanda shi ne tabbatar da cewa muna da wurin koyo na kare yara inda yara ke yunƙurin koyo, yayin da kuma ake ciyar da su. A nan gida, Tafari Waya, mahaifiyar Joy, tana farin cikin cewa 'yarta ta koma makaranta.
Je makarantar nan sai na ce to yarinyar nan ta je ko ta samu dan makarantar ta samu dan karuwa ta fannin ilimi. Don ba ƙarfin da zaka sa yaro a cikin makaranta akwai damuwa.
Ga yara kamar Joy, shirin shine kawai dama da suke da ita ta samun ilimi.
Bayan wasu ƙorafe-ƙorafe daga wasu 'yan ƙasar, shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya shaida wa Muryar Amurka dalilin da ya sa ƙasarsa ta amince ta karɓi sojojin Faransa da ke janyewa daga Mali. Shugaba Bazoum ya ce dakarun za su ƙarfafa tsaron Nijar akan iyakokinta, yayin da take yaƙi da masu adawar jihadi. Ya shaida Yusuf Abdullahi cewa zai gabatar da batun ga majalisar dokoki domin neman amincewarta.
Waɗannan mutanen da yake suna Mali kuma suka tashi sabilin ba su amince da juyin mulkin da aka yi, suka ce za su tahiya. Mu Niger da Burkina da ƙasashe na kudu, Benin, Togo, Ghana da Cote d'Ivoire, muka yi shawara muka ce bai kamata ba su kaura gaba ɗaya, ya cancanta su tsaya su tallafa mu, su kama mu, kuma mu a shirye muke lalle in suka samu irin wannan damar su zo domin su taimake mu, wannan nauyin da yake ɗaure da kan sojawanmu su kama musu don yauni ya rage kaɗan. Wannan ne ma'anan mu'amala ta alheri, ta kishin ƙasa, ta nuna ƙamnan ƙasa da muka yi niyan mu yi in Allah ya sa suka amince kuma suka yarda su tsaya nan. Za su tsaya, za su samu sansanoni, amma Su da jirage za su yi aiki, kuma musamman da helicopter za su yi aiki. Kuma tsarin nasu tun Mali shine su yi aiki da sojawanmu, ba wato za su yi sansanonin su su kaɗai kuma su je su yi operation su kaɗai ba, a'a, kullum za su tayi tare da mutanenmu, tare da su za su rayu. Amma su suna da makamai wanda sun hi namu, kuma su elite ne, sun ƙure ƙwarai, an san su, kuma aikin da suka yi ya yi tasiri a Mali. Cewa aka yi nasaru ba su aikata komai ba a Mali. Ɗazu na ba da lambobin mutum 2,800 'yan ta'adda miyagu wanda aka kashe. To in da suna da rayuwa, wallahi yanayi ba haka nan zai kasance ba a Mali, kuma ba zai kasance haka a Nijar ba. Kuma na ba da alƙalumman manyan-manyan nasu wanda aka kashe, har yasa yau suke da matsala. Domin in waɗannan manyan nan suke da rai, yau shi ma yanayi ba haka zai kasance ba. In kana shuraren mutane a caca baki da suke ca suke a mu al'ummar mu bata yarda ba, ba mu son wannan mutane. To mahi yawan mutane masu irin wannan magana ba su san abin da ake ciki ba. To nakan so in ba su dama su shurari irin muhawarar da za a yi a majalisar dokoki, saboda ita ce wakilin jama'a. Masu cewa su ne al'umma, za ni nuna musu ba su ne ba ne al'umma. Al'umma ta riga ta yi zaɓen wakilanta. Kuma da yake suna ce al'umma ba ta son haka, za mu je mu ji ga wakilan jama'a. Shin kuna so wa'annan mutanen da muke so mu yi mu'amala da su, su tallafa mu, su kama mu, su zo tare da mu, mu yaƙi 'yan ta'adda, ko ba ku yarda ba? In majalisar dokoki ta ce ta yarda, kenan wannan zancen ya ƙare. Mutum bai iya ce al'umma ba ta yarda ba. Al'umma a cikin tsarin demokrasiya tana da wakilai. Ni ma zaɓaɓɓe ne, amma ana iya a ce ni na yi son rai, kuma ana iya a ce na yi kuskure. Amma 'yan majalisar dokoki su mutum 171 kenan, ba za su iya su yi son rai ba, kuma ba za su iya su yi kuskure ba.
Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Time don come, my people, now you ready to ride?
A wannan makon ne shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar da babban jawabi na shekara-shekara ga Amurkawa a zauren majalisar dokokin ƙasar. Jawabin na shugaban ya taɓo muhimman abubuwa da suka faru tun bayan kama aikin shi, kuma abubuwan da gwamnatinsa ta sa a gaba. Ga ƙarin bayani.
Madam Speaker, the President of the United States.
Shugaba Joe Biden ya yi babban jawabinsa na farko akan halin da ƙasa ke ciki ranar Talata, wanda shi ne karo na biyu da shugaban ya gabatar da jawabi a gaban Majalisar Dokokin ƙasar bayan wanda ya yi a watan Afrilu. A bisa al'ada, jawabin na shekara-shekara ya fi mai da hankali ga abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar ne. Amma ganin yadda shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanya dakarun nukiliyarsa cikin shirin ko ta kwana bayan hare-haren da ya fara kaiwa a Ukraine a makon da ya gabata, Biden ya taɓo batun farmakin Putin 'yan mintoci bayan fara jawabinsa.
He thought the West and NATO wouldn't respond.
Ya yi tunanin ƙasashen yammaci da NATO ba za su mai da martani ba. Ya yi tunanin zai raba kawunan mu a gida, a wannan majalisar, a wannan ƙasar. Haka kuma ya yi tunanin zai raba kawunan mu a Turai. Amma Putin ya yi kuskure, a shirye muke. Uwar gidan Biden, Jill Biden, ta gayyaci jakadiyar Ukraine, Oksana Markarova, wajen jawabin, yayin da wasu 'yan majalisa daga jam'iyyun ƙasar biyu suka sanya kaya masu launin tutar Ukraine don nuna goyon bayansu.
A cikin gida, babban ƙalubalen Biden shine fidda ƙasar daga annobar coronavirus. Ya bayyana nasara da aka samu wajen yin rigakafi tare da nuna alamun lokaci yayi da abubuwa za su koma kamar yadda suke a baya. 'Yan majalisa da yawa ba su sanya takunkumin rufe hanci da baki ba biyo bayan sassauta matakan COVID-19 da cibiyar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta yi kwanan nan.
I know some are talking about living with COVID-19, but tonight I say.
Na san wasu na magana akan rayuwa da COVID. A daren yau ina faɗa muku cewa ba za mu ci gaba da rayuwa da COVID ba. Za mu ci gaba da yaƙi da cutar kamar yadda muka yi yaƙi da sauran cututtuka. Amma tashin farashin kayayyaki da kashi 7.5 cikin ɗari ya kawo cikas a ƙoƙarin farfadowa daga annobar COVID. Biden ya ce shirinsa na ƙara mafi ƙarancin albashi da bunƙasa sarrafa kayayyakin cikin gida za su taimaka.
More infrastructure and innovation in America.
Ƙarin ababen more rayuwa da ƙere-ƙere a Amurka, ƙarin kayayyaki da ke tafiya da sauri kuma da rahusa a Amurka, ƙarin ayyuka inda za ka yi rayuwa mai kyau a Amurka. Kuma maimakon mu dogara kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙetare, za mu yi namu. Da take mai da martani daga ɓangaren 'yan Republican, gwamnar Iowa Kim Reynolds da aka fi sani da ƙin amincewa da matakan annobar corona, ta cicciki manufofin Biden inda ta soke shi da mai da ƙasar baya.
President Biden and his
Shugaba Biden da jam'iyyarsa sun mai da ƙasar mu baya zuwa ƙarshen shekarun 1970 da farkon shekarun 1980, a lokacin da mummunan tashin farashin kayayyaki ya shafi iyalai, guguwar manyan laifuka ta shafi biranenmu, kuma sojojin tsohuwar Tarayyar Soviet suka yi ƙoƙarin sake zana taswirar duniya. Ra'ayoyin jama'a daga manyan kafofi biyar sun nuna farin jinin Biden na a kashi 41 cikin 100 a yanzu. Samun makin farin jini mai kyau zai danganta ga ko Biden zai ceci ƙasar daga annobar coronavirus da rikicin Ukraine da kuma hauhawar farashin kayayyaki.
Those realities are very important.
Waɗannan abubuwan suna da mahimmanci sosai, amma abin da kaɗai shugaban ƙasa zai yi a irin wannan jawabin shine ka nuna cewa tsayayye kake, ka ƙudiri aniya kuma kana faɗin abin da mutane za su so su ji, ta yiwu wannan ya taimaka. Yayin da 'yan Democrat ne ke da rinjaye da kaɗan a majalisun ƙasar biyu, Biden na da ƙwarin gwiwa da fata na gari ga 'yan ƙasar.
The State of the Union is strong because you, the American people, are strong.
Babban jawabin na da ƙarfi saboda jama'ar Amurka na da ƙarfi. Ya bayyana wasu sabbin shirye-shirye na tunkarar matsalar miyagun ƙwayoyi da ta addabi ƙasar, lafiyar ƙwaƙwalwar yara, taimakawa tsofaffin sojoji da kuma kawo ƙarshen cutar sankara.
I thought it was a pretty savvy way to put a frame
Na yi tunanin wata hikima ce ta yi wa jawabin kwaskwarima ta yadda zai samu karɓuwa ga ɓangarorin jam'iyyun, amma tabbas akwai lokutan da za ka san cewa jam'iyyun biyu sun gamsu. Biden ya buƙaci majalisar ta duba wasu ƙudurori da aka yi watsi da su, ciki har da ƙudurinsa na kashe-kashen kuɗi a kan ababen more rayuwa, sauyin yanayi, haƙƙoƙin kaɗa kuri'a, taƙaita mallakar bindiga da yin garambawul a tsarin 'yan sandan ƙasar, da kuma sabbin shirye-shirye a kan lafiyar ƙwaƙwalwa a daidai lokacin da aka gano cewa annobar coronavirus ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwar jama'ar ƙasar sosai.
Ana ci gaba da buɗe wasu hanyoyin mota ga matafiya a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, bayan shekaru suna rufe sakamakon rikicin Boko Haram, yayin da zaman lafiya ke dawowa a yankunan da mutane suka ƙauracewa a baya. Yanzu haka ma wasu ababen hawa na iya barin hanyar Dikwa Gamboru Ngala ba tare da taraddadi ba. Mai martaba Shehun Dikwa, Abba Jatau Umar, ya shaida Husaina Muhammad cewa buɗe hanyar zai farfaɗo da harkokin tattalin arziki a yankin.
Alhamdulillah, yanzu a Dikwa Allah da cikin ikonsa mun samu zaman lafiya, kuma ta ɓangaren mu na Dikwa gafe daga ga samani yanzu daga Maiduguri zaka tashi zuwa Dikwa da motonka ko da motocin irin na fasinja ba escort, daga Maiduguri har Mafa har zuwa Dikwa zaka je zaka dawo lafiya. Kuma gaskiya jami'an tsaro ta wannan ɓangaren mu ga su ma gaskiya sun yi ƙoƙari, ga Allah ya ba su iko. Yanzu haka alhamdulillah ba mu da irin rikicin da da mun gani.
Yanzu komai ya yi kyau, komai ya yi sauƙi insha Allah. Da yake ba a buɗe ga kasuwanni ba, musamman ma kasuwan dabbobi, to gaskiya abun ya dame mu. To yanzu shine muna roƙon gwamnati na federal da na jiha, insha Allah gwamnan mu ya yi ƙoƙari kwanakin baya ya yi magana da ya buɗe hanyar Bama zuwa Banki, mu ma ya yi mana alkawari zai zo zai buɗe mana hanyar Dikwa zuwa Gamboru. Insha Allah in ya buɗe mana hanyar Dikwa zuwa Gamboru har zuwa Cameroon, insha Allah kasuwan namu zai bunkata, zai karu. To babun 'yan Boko Haram nan takaitaccen ga misali, yanzu 'yan ga Boko Haram nan duka yayanmu ne, jikokinmu, kannenmu, mutanenmu, ko daga ina ga su dan adam dama dan adam ne. Kowa akwai hanyar da Allah zai jarabce shi. To wannan jarabta ne daga wajen ga Ubangiji Allah ga abin da aka yi. Yanzu so da kansu sun yi niyya ga sun ce za su yi tuba wannan ai ga Ubangijin da ya halicce mu in ka tuba mishi ko miye ne zunubinka zai yafe maka, balle mu duk mu dan adam. To ya ne za a ce dan adam ya je ya yi wani barna kuma Allah ya bashi basira ya shiga hankalinsa zai ce zai zawo zai zo zai tuna cikin da mutane ya za mu ji su. Insha Allah ni kam ta wajena kam polisin da gwamnan jihar Borno ta ɗauka gaskiya ya yi mana kyau. Don in ba da wannan ba ban yi tsammani za mu samu nasara kamar yadda yanzu zaman mun nan ba. Abin da zan ga al'umman mu na jihar Borno da musamman ma 'yan ga Najeriya gaba ɗaya, Ubangiji ko wani addini da kana yi, Allah bai ki a tuba a zo a zauna da ga mutane ba. Dama a cikin Alkur'ani Allah ya yi ga magana a wajeje da yawa akan a yi haƙuri a juna. Haƙuri da yake ba kai ne ka halicce kanka ba, in ka yi haƙuri yadda Alkur'ani ya faɗa, insha Allah na yarda na da imani kai da an yi ma ba daɗi ga wanda ya zo ya yi ma tuba, duk Allah shi ne zai baku basira da fahimtar juna da zaman lafiya. Mu dai kurin mu yi haƙuri. Dama abin da ya faru mana nan ko me za ka yi, an kashe ma ya babanka, matanka, yaranka, jikonka, an kwashe ma dukiya. To in ba ka yi haƙuri ba, a ina za ka samu, waye zai baka?
A jamhuriyar Nijar, jama'a na ci gaba da cin babbar kasuwar baje koli ta kayan gona da albarkatun ruwa da muhalli da kuma kiwo da ake shiryawa a shekara-shekara a birnin Yamai. Wannan ne karo na bakwai da kasuwar ke ci, kuma ta tattara masu baje koli fiye da 500. Ga Yusuf Abdullahi da rahoton.
Karo dai na bakwai kenan da ake shirya wannan kasuwar baje kolin wacce ta tattara manoma da makiyaya da masu fasahohi na sarrafe-sarrafe daban-daban da ake kira Sahel Nijar. Fiye da rumfuna 500 ne na 'yan ƙasar Nijar da ma na wasu 'yan ƙasashen waje kasuwar ta tattara a zauren Palais du 29 Juillet da ke birnin Yamai. A nan muna sashen masu sarrafa cimaka da kuma manoma.
Abin da ya kawo mu nan ne ga za mu fara da shaida muku cewar albasa Violet de Galmi ita ce mun ka kawo wadda ake iya kai Ghana, Abuja da sauransu da Turai da Amurka, wadda ake ce ma Violet de Galmi.
Mu muna sarrafa kayan gargajiya muke sarrafa kamar su hatsi, su dawa da su riɗi da su zogale da su wace da su masara, dukkansu muna sarrafa su.
Duk abin da ka sani dai iri wanda ake ce ma iri, mun zo mun kawo shi wannan sallah. In ce maka hatsi kala-kala ne, akwai dawa, akwai moringa, akwai riɗi, akwai kai har da jan soɓo da fari, akwai wake, akwai gujiya, akwai taƙuriga.
Su ma dai makiyaya ba bar su a baya ba wajen nuna irin matsayin da ɓangaren na kiwo ke da shi a jamhuriyar ta Nijar.
Kuma ma masu asali nan da yake mutane rakuma suka sani irin wannan da ake dora ma kaya kamar jakkai, wurin ga rakuma ne na hawa, na ado, na a zo a gani, su ne muka kawo.
Wanga muna sa ran dai suna kan miliyan 2 insha Allah. Bakan. Bakan nan. Wanda muka so gare shi.
Su balami bisashe ne mai asali wanda dama su ko da ƙasar Turai ana tahowa bidarsu, su balami ne. Kuma abun da za ni fada maka, ana bida irinsu, sai ka tafi wani wuri ka bido iri, sai ka yi don ka same su.
Ana dai sa ran kimanin mutane 200,000 ne za su ziyarci wannan kasuwar baje kolin ta bana.
Kuma tuni wasu daga cikin waɗanda suka fara kawo ziyara suka yaba da irin ci gaban da suka ce an samu a fannoni daban-daban a jamhuriyar ta Nijar.
An samu ci gaba sosai. Abin da matsala guda, Nijar ƙasa ce wadda ba a kula maku in ma kana aiki hannu ko gwamnati ko masu hannu shuni ba su kula maka. Kai ne za ka je kai aikin ka da kanka. Kawo mota ce mai yauni, maimakon a ce ka shige ta kai ka abin ga ka tarda ta tai da kai, inji ta sha kai tai da kai, a'a, kai ne za ka ɗauki mota ka tsora kan ba kai ta da shi.
Kasuwar ta bana ta zo daidai lokacin da jamhuriyar Nijar ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci sakamakon gardama da damana ta kawo. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kwando ta Jami'ar Dakar a Senegal ta shirya tsaf don fafata a gasar ƙwallon kwando ta Afirka ta bana. Ƙungiyar tana da babban buri a wannan gasa. Ga rahoton Wahani Johnson Sabo da Bacir Bodiyan daga Dakar.
Ƙungiya ce mai daraja da bajimta, amma ga ƙungiyar Jami'ar Dakar, gasar ƙwallon kafar kwando ta Afirka BAL za ta zama ɗaya daga cikin masu burgewa. Wani lokaci ne mai cike da tarihi da zakarun Senegal ba za su so a ce ba su a ciki ba. A shigarsu ta farko suna burin su kai nisa.
Puisque le Duc aussi représente.
Tun da yake ƙungiyar DUC ko kuma Duke a taƙaice ita ce ke wakiltar Senegal a gasar ƙwallon kwandon. Muna son mu yi ƙoƙari fiye da ƙungiyar Douane, wanda na yi imani ta gaza haura wasan kwata final. Tun da yake za a yi wasan zagayen farko ne a Senegal. Za mu yi duk iya ƙoƙarinmu mu wuce zuwa zagaye na biyu, kana mu je zagaye na ƙarshe da ƙungiyoyi takwas za su fafata a Rwanda.
Au final eight au Rwanda.
Amma baicin isa zagayen ƙarshe na ƙungiyoyi takwas, wannan wata daraja ce ta nahiya da ke inganta mafarkin 'yan wasa na jami'o'i. 'Yan wasan suna kimtsawa sosai, kuma suna aiki tukuru domin shirya ma wannan gasa. Jan aiki ne, sun mai da hankali sosai. Sun dogara da goyon baya da ƙungiyar za ta samu domin cimma ƙalubalen.
C'est notre première fois et on peut pas y aller avec.
Wannan ne karonmu na farko, kuma ba za mu shiga gasar da tunani mara kyau ba. A don haka dole ne mu yi amfani da ruhin ƙungiyar mu kasance cikin kyakkyawar tunani, saboda akwai kungiyoyi da dama da suka fi mu daɗewa. Don haka aikin da muka yi ya sa muna ganin za mu cimma manufarmu a gasar ta BAL.
L'objectif que nous prétendons pour ce
Wani aiki ne da ake ganin zai zo da matsaloli ganin irin matsayin ƙungiyoyin da za su fafata a wannan gasar BAL, amma hakan bai kawar da kyakkyawar zato na wannan mai ba da horo da baya ɗaukan abokan karawarsa da wasa.
Nous connaissons certaines équipes qui ont
Mun san kungiyoyi da suka yi wasa a gasar bara kamar Monastir da Sale da Fab, amma kuma akwai wasu kungiyoyi da suka hada da ta Gini da kuma Rwanda. Lallai sababbi ne, amma dai sun ɗauki 'yan wasa masu kyau. Mun san kungiyoyinsu na da kyau sosai, amma za mu yi wasa a gida sa'an nan mu je can mu yi wasa da cikakken ƙwarin gwiwa. Sai dai mai horarwar ya san ƙwarin gwiwa kaɗai ba zai wadatar ba, balle ƙungiyar da ta lashe gasar Senegal watannin baya. Don tsira a wannan gasa, kuna buƙatar yin shiri sosai.
La base qu'on avait, certes.
Shirin da muka yi tabbas yana da kyau, amma muna buƙatar mu ƙarfafa shi don samun damar yin tasiri a gasar BAL. Idan ba a ƙarfafa wannan shirin ba, shi kaɗai ba zai isa ba. Dole ne mu ƙarfafa kanmu, kuma sanin matsayin BAL. Muna buƙatar ƙwararrun 'yan wasa su zo su ba mu goyon baya don mu taka rawar gani.
Et pour qu'on puisse faire une bonne prestation.
Yayin da ake jiran ƙungiyoyi masu zuwa, ƙungiyar ta riga ta yi rajistan sayan Abraham Siye ɗan ƙasar Ivory Coast tare da sauran 'yan wasan Senegal za su kasance jagorori na Duke don neman taurari a cikin ƙungiyar da aka kwatanta ta hasken taurari na gasar zakarun Afirka.
Masu kallon mu, a nan muka ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu na yanar gizo kamar yadda suka bayyana a shafukan allonku. Saƙon godiya ta musamman ga dukkan ku masu kallon mu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Sarfilu Hashim Gumel ne daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.